Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha tamu ta Business Online. Idan wannan shine farkon zuwa wannan tasha, ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙarawa. To a gurguje a gurguje zan nuna mana yadda za mu je mu sa coins ɗinmu na Alpha a exchanger, mu sa shi a order wanda za mu je mu sayar da shi. Then abu na farko da zaka fara yi, idan ka shigo cikin application ɗinka na Alpha, zaka zo nan gurin. Ta nan ƙasan inda za ga nan gurin akwai wani guri mai kamar hoton ɗan mutum ɗin nan wajen, sai kai clicking a kan shi. Yau in kai clicking a kan shi zai kawo ka nan gurin. Abin da za ka yi, sai ka zo daidai kan nan gurin inda aka sama wannan keys manager, sai kai clicking a kan shi. In kai clicking a kan shi, to idan ka riga ka taɓa saita wannan keys manager ɗin, akwai inda za ka ga shi ya nuna ma da wannan abun da wannan ɗin nan. In ka riga ka yi nan gurin, ba sai ka taɓa shi ba, kar ka taɓa shi, kawai nan gurin za ka zo ka yi copy. In kuma baka taɓa yi ba, sai ka danna nan gurin inda suka sa generate key manager, za su ga sun nuna ma. To suna nuna ma nan gurin, sai ka zo nan gurin inda na fara nuna ma wannan abun gurin, sai ka zo ka yi clicking a kai. In kai clicking a kai, ka yi copy ɗin shi, sai ka koma baya, sai ka dawo baya, sai ka dawo daidai fuskar ka ta nan, sai ka zo nan gurin inda aka sa go to exchange, sai ka yi clicking a gurin. Zai ɗauke kai ka browser da ka fara da kake yawan amfani da ita, zai ɗauke ka zai kai ka cikin ta. To bara mu jira mu ma ya buɗe mana. Zan yi bidiyon ne saboda wai mutane suna ta cewa a nuna musu, a nuna musu. Dalilin da yasa zan yi kenan a gurguje a gurguje, ba wai so nake tsaya in wannan dogon lokaci ba. To da zaran ka riga ka yi, sorry, to ni saboda na riga na taɓa yi ne, amma bara in yi sign out zai nuna mana yadda abin yake. To da zaran ka danna wannan go to exchanger Alpha ɗin nan, a nan gurin zai fara kawo ka nan gurin. In ya fara kawo ka nan, me ya kamata ka yi? Za ka zo nan gurin inda aka rubuta sign in now ɗin nan, sai ka yi clicking a kan shi. In mun clicking a kan shi, to wannan key ɗin da muka je muka ɗauko nuna mana mun yi copy ɗin shi, sai mu zo nan cikin nan gurin inda aka sa sign in key, sai mu yi pasting ɗin shi a ciki. In muka pasting ɗin, sai mu danna sign in ɗin nan. Da zarar mun danna, to za su ɗauke mu, za su kai mu cikin exchange mu kenan. To a nan za su kawo ka nan gurin, za ka ga duk adadin coin ɗinka da yake cikin wallet ɗinka kenan, za ka same shi a nan gurin. To yanda za ka yi next kuma, sai ka yi ƙasa, ka yo ƙasa, ka yo ƙasa. A nan kai la'akari za ka ga farashin Alpha coin duk guda ɗaya yana $1.4. To sai ka zashi idan siya kake so ka yi, za ka zo daidai kan setting nan inda aka sa buy, sai ka yi clicking. Misali ina so in sai guda 1,000. Kaga na sa guda 1,000 dala ta, zan sa dala 1,420 kenan da ƴan ɗigungunan nan. Sai in tashi, sai in sa, in na sa sai in danna nan gurin kenan, sai in danna nan gurin kenan inda aka sa purchase nan. In na danna shi kenan, na riga na yi, za su bayan na riga na yi deposit ɗin dala a cikin wannan exchanger ɗin kenan. Abin da za ka yi na gaba kuma, za ka zo in sayarwa za ka yi, za ka zo nan gurin inda aka sa sell, sai ka yi clicking akan sell ɗin nan. A gurguje a gurguje zan yi bidiyon ne saboda ana ta magana, ni kaina a busy nake. To idan ka riga ka zo nan gurin, zai kawo ka nan gurin. Za ka zo nan gurin inda aka sa nan, inda aka sa sell more Alpha ɗin nan, sai ka yi clicking akai. Misali guda nawa kake so ka siyar? Kana ko sayar da guda 600 ne. Muka yi la'akari a nan gurin na yi order ɗin gurin guda 600. Aƙalla ba ƙasar ba na san na da kusan dala 600 da wani abu. To sai yanzu sai in danna misali minimum yadda za ka sa order nan na siyarwa daga coins guda 100 yake farawa. In yi ƙasa da 100 ba za su siya ba, ba zai su baka damar sawa ba. Misali sai mu sa, za mu sa guda 5,000. Misali in muka sa guda 5,000, sai mu zo nan gurin inda aka sa sell ɗin nan, sai mu clicking ɗin wajen sell. Da zarar mun yi clicking ɗin sell ɗin nan, za mu ga coins ɗin wanda muka sa order a nan gurin. Coins ɗinmu da muka sa order kenan. To idan an sun zo an samu mai siya, za su siyar ma da coins ɗinka, za ka samu dalarka a sama a cikin nan gurin. Za ka samu adadin kuɗinka, dalarka, za ka sun ta dawo, za su sama ita a nan gurin. Sorry, na ɗan yi wannan kenan, ɗan yi mistake. A nan gurin za su sama dalarka, za ka ga adadin dala ɗin wacce aka siya, duk coin ɗinka da aka siya a nan gurin. Idan kuma so kake kai cancel, ba ka so ka sayar, sai ka zo ka nan gurin inda aka sa cancel sell order, sai ka cancel ɗinta, sai ka fasa, ba ka so ka siyar kenan. To then nan gurin majority akwai irin mutane da suke so wai suna yin connecting da wallet ɗin su waye waye. Gaskiya ni Ban gamsu da wai in yi connecting ɗin wallet ɗina ba. Na fi ganewa kawai idan an samun dala ta, nan zo in danna nan gurin da aka sa withdraw. In ka danna wajen withdraw, za su baka dama inda za ka sa wallet address ɗinka. Yauwa, kaga a nan gurin za ka sa amount ɗinka na dalar da kake so ka cire, nan za ka sa wallet address ɗinka. Nan kuma ga fee ɗin za su cire, charges ɗin su za su cire, za su dala 1.4. To nan gurin kuma za ka ga adadin dalar da ka sa a can gurin za ka cire, sai ka danna withdraw. Da zaran ka danna withdraw ɗinka, za ta sauka cikin wallet ɗinka insha Allah. To wannan shine a taƙaice. Kada ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Na gode, na gode.